Tarbiyya a wannan zamani abu ce wadda wasu iyaye suke wasa da ita tare da kuskure a wurin yin tarbiyyar. Sannan rashin tarbiyyar ne ya jawo yanzu kusan komai ya taɓarɓare, kamar yadda wani bawan Allah ya yi kicibis da wata yarinya ƙarama tana tangararo da cewar wai an kashe mata mahaifanta. Ga alamu kuma wannan yarinyar tana tsara wannan zance ne kawai saboda ra'ayin kanta.
Ta mana bayani, amma bayanin nan ba mu gamsu da shi ba. Ta ce uwarta ta rasu, ubanta kuma suna kwana tasha da ita da uban. Shi mai shagon da an ka ba su aro, ta ce ya ce gyara da shi su bar wurin. Na ce to ina uban naki? Ta ce to bar sai inda yake ba. Na ce ki dai faɗa mana gaskiya. Na yi bincikenta, na yi bincikenta dai ban gano gaskiyar ba. Har na ɗauke ta mu ta tashar yan wurin ɗin. Muka je nan Gamji an ka bincika, suka ce a'a, yarinyar nan tana nan ma ana biɗatta, uban ya tafi wurin ya kuma wurin biɗatta, ya dawo nan Guso shi na biɗatta. Na ce to kin gaskiya ta fara hitowa, ki an bincike ki akan waɗanga matsaloli, amma kin ki tsaya ki faɗi gaskiya. To hankalinmu da ya tashi ga yarinya, yarinya ce fa ƙarama, don ba ta iyakar ta shekara 10. To muka ga in ta kuɓuta ta faɗa gidan wani, to lalata ta zashi.
Sau da yawa za ka ga ɗa ko ɗiya tarbiyyarsu ta lalace, amma iyaye ba su sani ba saboda sakaci, kamar yadda ta ce wani direba ya mata ta ƙarfi ya afka mata, amma ashe zancen ƙanzon kurege ne take faɗi, domin kuwa da son ranta, kuma wannan zance ita ta tsara shi da kanta.
Sai na yi magana banza, sai na ce in dai babu ruwa na. Daga nan sai ya daɗe min baki, ya cire min zani, da ya zage min zani, ina ta kuwa, ina ta kuwa, to ya daɗe min baki ba a ji. Sai da ya gama sannan ya buɗe gambun mota, ba kowa wani, sannan ya buɗe mota ya ce in wuce. Ta ya tambaya ta, na ce mata babu komi. Ta ce shi ke ta gama ban kashi, sai sun ka shige ɗaki nan sun ka bani waje. To tun haka nan ta kabari na nan waje, na ina kwana waje. Daga ban gama ta kamanta bar ma nan ina kwantawa wurin nan waje.
Dole na gaji ne sai in kama tahiya ta ina bara, sai in kama ta rasu.
Duk wannan zance da ta yi, ta faɗe shi ne bayan hukumar sun yi bincike sun gano gaskiyar lamari.
Bisa ga binciken da muka yi, sai mun ga mahaifin na Guso, mahaifiyar na Guso, kuma suna raye. Bisa ga haka muka sa aka taho da su, ga su zaune. Kuma cikin binciken da muka yi mata muka samo akwai wani direban mota wanda ya ka amfani da yanar cikin gwab ɗin shi. Ka gana akwai sakaci na mahaifa wanda yake yanzu ga sunan gabanmu muna tattaunawa da su, kuma insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace. Kana shi ke na direban za mu gayyato shi. Yaran muna kira gare su su kula, saboda ƙarya ba abun yi bace. In yi mun yi da ita fa abun take magana uwar ta rasu, baban bata san inda yake ba, kuma ashe ƙarya ta kai ga gidan iyayen ta san inda suke.
Da fatar Allah Ubangiji ya shirya ɗiyanmu, kuma iyaye Allah ya ba ku ikon kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Ƙarshen rahoton kenan daga Gusau, jihar Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.